Gaskiya game da kimiyya kashi na 17, bayani akan universe kashi na biyu. Wato yana duba cikin comment section na video na universe, za ku yi mamaki abun da nake gani. Da farko na ɗauki comment ɗin da sauƙi, amma sai ga wani, sai ga wani, sai ga wani, sai ga wani.
I never expected it.
Sai na zo ne la'akari da cewa duk akan abu guda ɗaya mutane suke ta complain. Shine yasa nace bari in ƙara yin part 2 na wannan video. Bari mu fara da magana da ne akan gudun da haske yake da shi. Misali, aka ce ka kunna tocila, kana so ka haska wani wuri. Baka tunanin hasken sanda ya fita daga tocilan ya je inda kake haskawa har zuwa ƙarshen inda kake iya ganin tocin yake karewa? Hakan ya nuna cewa haske tafiya yake yi. Amma yana tafiya ne a cikin lokaci, kuma yana da gudun da yasa ba mu iya gane cewa ma tafiya yake akan lokaci. Idan ba dai tazaran ne yake da nisa ba, ba za ka gane cewa yana gudu ba. Dole sai an amfani da tazara mai nisa saboda fahimci hakan. Amma menene na abun mamaki bayan kana amfani da waya? Kar ka manta fa kana da waya, kana nan wani yana Switzerland, zaka ce mishi hello, kuma a wancan lokacin har hello nan zai tafi tafiyan kilomitoci, sannan ya zo ya shiga cikin kunnen shi ya ce hello. Kuma duka wannan yana iya faruwa a dakika ɗaya. Wannan bai sheka abun mamaki ba? Mu ƙara ɗaukar misalin da nace muku hasken rana yana isowa duniyar mu ne a minti 8 da suka wuce. Ma'ana duk lokacin da kake kallon rana, kana kallon shi a minti 8 da suka wuce ne. Bari mu baku misalin da za ku fahimta. Yanzu idan da za a ce a misali wasu halittu zo su yi wub da rana su sace rana, ba za mu gane an sace rana ba sai bayan minti 8. Saboda dama muna kallon rana a minti 8 da ya wuce ne. Ma'ana bayan minti 8 ne za mu zo mu ga hasken rana ya fice ya bar duniyar mu. Ina fatan kun fahimci wannan. Kuma haka yana nufin sauran taurarin da hasken su yake isowa duniyar mu bayan biliyoyin shekaru ko kuma ma dai miliyoyin shekaru, idan da akwai wasu halittu a can gurin wanda suke iya amfani da na'urar hangen nesa wurin hango duniyar mu, ba za su iya ganin mu a yanda muke a halin yanzu ba. Za su ga duniyar mu a miliyoyin shekaru da suka wuce. Ma'ana dai ko da Pyramid of Giza ne na ƙasar Egypt, ba za su kalle shi ba. Saboda ba za su hango zamanin da muke a yanzu ba, za su hango zamanin da ya wuce ne. A maimakon su hango Burj Khalifa ko su hango kana wanka, za su hango lokacin da duniya yake bai gama bunkasa ba. Ka fahimci wannan shi ma? To ga wasu abubuwa da ba za ka so ka sani ba game da universe. Ko kun san masana kimiyya sun yi bincike sun gano cewa wata yana barin duniyar mu? A zahiri daman wata yana zagaye duniyar mu ne, duniyar mu kuma yana zagaye rana. Amma yanzu an gano cewa wata yana barin duniyar mu. Ma'ana ko da yaushe wannan orbit nashi din yana ƙara yin faɗi, yana ƙara yin nisa da duniyar mu. Sai kuma abu na biyu, an gano cewa duniya ya kusa ya fara juyawa ta baibai, wanda kowa ya riga san me haka yake nufi a musulunci. Saboda masana kimiyya sun yi bincike cewa konduwan duniya da yake sa duniya yake juyawa zai fara juyawa in opposite direction. Abu na gaba shine masana kimiyya sun yi nasarar gano cewa aliens da gaske halittun nan akwai su. Sai dai su karan kansu ba sa so su fito su yi magana a kai saboda ba su da hujja. Sai abu na gaba da za ku so ku sani shine lokacin da yake ɗaukan kowane duniya ya zagaye rana gaba ɗaya, wato one revolution. Kamar yadda kuka sani, duniyar mu yana zagaye rana gaba ɗayanta ne a kwana 365.25. Amma kowane duniya nashi ya bambanta saboda kowanne da layin da yake bi, wato orbit. Kamar duniyar Mercury yana zagaye rana ne a kwanaki 88 a duniyar mu. Haka yana nufin duk lokacin da kai kwanaki 88 a duniyar Mercury, to ka cika shekara ɗaya. Haka kenan mutane a can gurin za su yi shekara sama da 200, tunda kowane shekara ɗaya kwanaki 88 ne. Venus kuma, wanda yake kusa da duniyar mu, yana zagaye rana ne a kwanaki 225 a lissafin kwanaki na duniyar mu. Duniyar Mars kuma yana zagaye rana ne a kwanaki 687. Kusan shekara 2 na duniyar Mars yana nufin shekara ɗaya kenan a duniyar Mars. Kucanka sai ka yi shekaru 11.9 a duniyar Jupiter kafin ka shekara ɗaya. Ma'ana dai bare wuce maka wani shekaran ka shida ba za ka mutu. Yana ɗaukan duniyar Saturn kuma shekaru 29.5 kafin ya cika shekara ɗaya a duniyar Saturn. Haka kuma yana ɗaukan Uranus shekaru 84 kafin ya cika shekara ɗaya a duniyar Uranus. Ma'ana ya gama zagaye rana gaba ɗayansa kenan sau ɗaya. A duniyar Neptune kuwa shekara 165 yake ɗauka kafin ya cika zagaye rana sau ɗaya. Ma'ana dai da duniyar Uranus da kuma duniyar Neptune, idan ka yi shekara ɗaya a cikinsu, to ba lallai ne ka ƙara gani shekara na biyu ba. Saboda daman shekaru naka gaba ɗaya guda nawa ne? Kar ku manta ku je ku yi subscribing a YouTube channel nawa, zan yi matuƙar jin daɗin hakan. Bar wasa, nemi ilimi yalla bai.